Gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Ku bar zagina.
Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Alhaji Alhassan Buhari Fage haka yake tafiya cikin sassarfa zuwa sashen gidan nasa. Hannunsa riƙe da sadakin Safiya, bayansa kuma mai gadi ne ke bin shi ɗauke da kwalayen cingam da minti da dabino. Bai ji yayi nadamar abin da ya aikata ba ko kaɗan. Sai ma wani saka yau da ya ji. A duniya Alhaji Alhassan ya tsani mutane na ganinsa da daraja da kima, wannan kimar tasa ta zube. Uwa uba ga matarsa da 'ya'yansa da ba su san me yake aikatawa ba. Ya tabbata matuƙar ɓoyayyen zunubinsa ya bayyana, hatta jami'ar Bayero sai ta kore shi. Asirinsa ya gama tonuwa, mutanen gari da na unguwa da suke ganin shi da kima duk za su daina dalilin Safiya, gwara ya miƙa musu ita can su ƙarata tunda ita ta ji kuma ta gani. Shi akan kada ƙimarsa ta zube zai iya yin komai. Bai damu da wasu mutane ba, in ta danginsa ne bai da wata damuwa, ko kara ya saka a gidansu ba mai tsallakawa. Saboda shi kaɗai ne ya yi karatun boko a gidan, shi ɗin haifaffen garin Fage ne na jihar Kano. Iyayensa talakawa ne fituk, mahaifinsa ba shi da cin yau ballantana na gobe. A baya noma yake, sai ya zo ya samu ciwon baya ya kasa, kuma Alhassan ne babba, sauran ƙannan nashi duka mata ne. Karatun da ya sami da taimakon wani malami inda aka kai shi almajiranci a Dala, sai Allah ya haɗa jininsu da Malam Iliya, wanda da taimakonsa ya kawo wannan matakin. Ya tabbata da yana raye shi kaɗai ne zai tsawatar mai yaji, to ya rasu. Gwaggo ce ita kuma matuƙar son shi da take yi, komai yayi daidai ne, ballantana sauran ƙannensa mata da shi ne komai nasu, shi yasa ba su da ta cewa. Matsalar ma daga wajen Hajiya Mera ne da danginta, ‘yar nan cikin Kano ɗin ce a Rijiyar Zaki, ita ma ɗin bata isa ba, shike da iko da ita da ‘ya'yan da suka haifa guda biyu a duniya, Safiya da Taslim. Tun daga falon ƙasa yake ƙwala ma Hajiya Mera kira, wacce ke falon sama zaune tana jiran tsammani. Gaba ɗaya yanayin Alhaji ya sa ta fargaba, sai kuma ta ji yana kiranta. Kiran da ya sa har Safiya da ke cikin ɗakinta ta juyo. Daman tana kwance ne tana game a wayarta. Sun gama waya da Yusuf kenan, yana tambayar ta ko baƙin sun zo. Ta ce bata sani ba, amma kamar basu zo ba, saboda har abban nata ya fita bata sani ba. Ta shiga wanka, da yake bata zuwa ko ina, waccan shekarar ta gama karatunta na computer science. Bata fara aiki ba, sai dai tana zuwa wani cafe da ke nan bayan su tana aiki da su. Duk ba wai tana musu aikin permanent ba ne, a hanyar zuwan ta nema suka haɗu da Yusuf wata 7 da suka gabata. Abban nata bai yi niyyar ta fara aiki ba, shi yasa bai neman mata ba. Taslim ne kaɗai ke zuwa makaranta, sai wannan shekarar za ta gama kandi. Yusuf bai isa ya kira Imran ya tambaye shi wani abu ba, domin shi baya son yawan tambaya da takura, sai dai ya fi kowa sanin in ya ce abu to lallai sai ya tabbatar da shi. To sun gama wayar kenan, tana kwance kan gadonta tana game, ta ji kiran da yake ma kwalawa momin nasu, shi ya saka ta zabura ta sauko daga kan gadon ta zo bakin ƙofa, sai kuma ta kasa fita jin saukowa Hajiya Mero tana faɗin, abban Taslim irin wannan kiran fa lafiya? Hannunta ya riko ya zaunar da ita kan ɗaya daga cikin kujerun falon kafin ya juya yana faɗin, Buba ajiye kayan hannunka, kada ka fita, ban gama da kai ba. Jikin Buba mai gadi na rawa ya ajiye kayan hannunsa ya zube ƙasa yana jiran umarni. Hajiya Mero ta bi kwalayen da kallo cikin faɗuwar gaba kafin ta mai da kallonta kan Alhaji Alhassan tana faɗin, ni fa ban gane komai ba, waɗannan kwalayen fa na me? Zama ya gefenta lokaci ɗaya ya kama hannunta ya damƙa mata kuɗin da ke hannunsa yana faɗin, sadakin ƴarki ce Mero. Yanzun nan na ɗaura mata aure da wanda ta kawo tare da shaidun waliyansa da ya aiko guda biyu da kuma shaida ta Buba mai gadi gashi nan a zaune. Ya faɗa yana kallon cikin idanuwanta cikin wani yanayi. Buba mai gadi ya jinjina kai yana faɗin, tabbas mun shaida Hajiya, yanzun nan muka tabbatar da auren. Ai da wani sauri Hajiya Mero ta miƙe lokaci ɗaya kuɗin suka biyo ta suka watse a ƙasa kamar sauka aradu. Haka ta ji maganar Safiya ma da ke ƙofar ɗakinta tana leƙen falon, bata ji me yake gaya mata ba, sai dai yanayin yadda ta miƙe ya faɗar mata da gaba. Sai ta ƙara sako kanta domin ta ji me ke faruwa. Cikin wani ɓacin rai ta kalle shi daga sama har ƙasa tana faɗin, wani irin aure kuma? Aure sai ka ce muna garin gaba-gaba Alhaji. Juya yayi yawa mai gadi inkiya da hannu, daga haka ya miƙe ya fice domin zamansa bai da muhalli a wajen. Kafin ya maida kallonsa kanta cikin halin ko in kula ya ce, auren gaske dai wanda kika sani, me amfanin je ka dawo?
Na raba yarinyar nan amma ta ƙi jin magana ta, ta raina ni, ta turo min su, kin ga ai gwara na aura mata shi ta je can ta ƙarata. Ya faɗa yana zakuɗa kafaɗa cikin ƙaraji. Hajiya Mairo ta ce, wallahi baka isa ba Alhaji. ‘'Yata ba za ta yi aure a irin wannan gidan ba. Gidan da ka ce ba gidan arziki ba ne, gidan 'yan shaye-shaye. Ina ce ba kana ganin yaron nan ya zo ya ci zarafinmu ba, amma duk da haka ka ce su zo za ka ba su ‘'yarka? Wallahi ban yarda ba, ‘'yata ba ‘'yar tsina ba ce. Su biyu kaɗai na haifa, ba zan taɓa bari ka lalata musu rayuwa ba. Baka isa ba Alhaji, wallahi baka isa ba. Ta ƙara faɗa cikin ƙaraji wadda kaf maganganunta suka faɗa kunnuwan Safiya, wadda ta ji maganar kamar daga sama, sai dai bata gama fahimtar ina maganar ta dosa ba. Alhaji Alhassan ɓaɓatan Hajiya Mero bai dame shi ba, ya kalle ta yana faɗin, ai na ma isa Mero, tunda har ana ɗaura auren. Kin ga ki adana maganganunki zuwa wani lokaci, yanzu dai ki shiga ciki ki taya ƴarki haɗa kayanta, waliyan mijinta suna jiranta za su wuce da ita. Daga baya in muka zauna muka tattauna sai mu san abin da za mu yi mata a matsayin mu na iyayenta. Yana faɗa lokaci ɗaya ya saka kai zai haura sama. Hajiya Mero da ta zama out of control bata san sanda ta isa gare shi ba, ta cakume rigarsa ta baya lokaci ɗaya tana faɗin, baka isa ba wallahi Alasan, baka isa ba, ba inda Safiya za ta je domin ban yarda da wannan auren ba. Ta ƙara faɗa tana fashewa da kuka mai tsanani. Ƙwace rigarsa yayi yana faɗin, Mero, wannan wani irin raini ne? Ina mijinki uban ƴaƴanki zaki takume min riga? Kada ma ki fara wannan magana, aure na riga na ɗaura, kuma wallahi kin ji rantsuwar musulmi yau za ta tafi gidan da ta zaɓa sama da namu. Yana ƙara faɗar haka ya ture ta gefe sai da ta kusa faɗuwa, ya nufi ɗakin Safiya wacce rigiman iyayenta ya tsorata ta da kuma abin da ta fahimta ya sa ta bayyana a tsakiyar falon ba tare da ta sani ba. Idanuwanta sun kala sun yi jajir, kiris take jira ta fashe da kuka. Aure abbanta ya ɗaura mata, ko da Yusuf yake zaɓinta, amma ai tana so ta yi auren gata da kowace mace take yi. Kusa cin karo yayi da ita wanda ya sa yi saurin ja baya yana hararanta lokaci ɗaya yana faɗin, auda man kina jin mu ko? To ba sai na maimaita ba, ki shiga ɗakin ki ki haɗa komai naki da kika san zaki buƙace shi, domin na sallame ki gaba ɗaya, ki je gidan da kika zaɓa fiye da mu, farin cikin iyayenki. Na ɗaura miki aure yanzun nan, kuma waliyan shi wanda kika zaɓa suna waje suna jiran ki. Kada ki fara ɓata musu lokaci. Hawayenta ne suka zubo shar cikin rawan murya ta ce, Abba, aure. Bata samu damar ƙarasawa ba ya dakatar da ita yana faɗin, aure na ce don ubanki, ba shi kike so ba har kina saba umarni na? Maza ki shiga ki haɗo kayanki ki zo ki wuce kafin na ci mutuncinki yanzun nan a wajen nan. Ya faɗa cikin tsawa da umarni. Safiya ta fashe da kuka, abin da mahaifinta ya yi mata kamar bai taɓa ganin ta ba. Ta shiga ɗakinta, ya bi ta yana sababin faɗa, tana tusa kayanta cikin ƙaramar turoli ɗinta. Yana tsaye kanta yana bala'insa. Ta ɗauki mayafinta da wayarta ta saka mayafi. Ya taso ta suka fito suka iske Hajiya Mairo na tsaye tana kuka. Suna fitowa ta miƙe, ko kallon ta Alasan bai yi ba, ya nufi inda ta zubar da kuɗin sadakin, ya zo ya tattara ya saka ma Safiya a hannunta yana faɗin, ki je, ni ba zan ce ki je ki yi haƙuri ba, sai dai na ce miki kada ki kuskura wani abu ya sa ki ce za ki dawo min gida, ba zan karɓe ki ba. Na riga na baki zaɓi kuma kika zaɓi gidan da zaki yanzu, sai na ce Allah ya ba da zaman lafiya, ga sadakin ki nan haƙƙin ki ne, sauran abubuwan kuma daga baya in muka tattauna da mamarki zaki ji mu. Zan sauke haƙƙina na uba gare ki a karo na biyu. Na cika na aure tunda na aurar da ke. Daga haka ya saki hannunta ta karɓi kuɗin tana jin wani irin tausayin kanta, me ta aikata haka? Daga ta ce Yusuf take so, menene aibinsa da har za a yi mata wannan auren kamar wacce ba ta da gata? Kukanta ya fito sarari. Hajiya Mero ta miƙe cikin kuka ta kasa magana. Alhaji Alasan ya ce, Mero, ki yi sallama da yarki, suna waje suna jiranta. Hajiya Mero ta ji wani baƙin ciki, cikin azama ta taho ta riƙe Safiya tana faɗin, wallahi baka isa ba, ba inda ‘yata za ta je. Ta faɗa cikin kuka, jin haka yasa Safiya ta faɗa jikinta tana faɗin, momi. Lokaci ɗaya ta saka kuka mai cin rai, ƙaramin tsaki ya ja yana faɗin, dan Allah ki sake ta Mero. Me na wani kuka sai ka ce an yi mutuwa? Me na ganin laifina? Abin da ‘yarki ta zaɓa kenan kuma na bata. Tana riƙe da Safiya ta ce, baka isa ba, ba zan yarda ta gurɓata rayuwar ‘yata ba, ni ma ina da iyaye da ƴan uwa, zan kira su na gaya musu ina da haƙƙi akan ‘ya'yana kamar yadda kake da shi. Baka isa na zura maka ido ka lalata rayuwar ‘yata ba Alhassan. Ta faɗa cikin kuka, wani sheƙeƙe ya kalle ta kafin ya saka hannu ya ɓamɓare Safiya a jikinta yana faɗin, ai na fi son haka ma. Ki je ki kira duk wanda zaki kira, sai dai ina mai tabbatar miki da ba wanda ya isa ta da wannan auren ko da kuwa gwaggwace.
Ai faɗin haka da yayi yasa ta san ya kai makura, tunda ya iya cewa har ta uwarsa bata isa ba, to waye ya isa? Babu yadda za ta yi, tana ji tana gani ya tasa Safiya a gaba tana kuka tana kiran sunanta, ya fice da ita yana faɗin ga shaidar ɗaurin auren nan, ki raba biyu, kashi ɗaya na mutanen Fage, ɗaya kuma na ƴan uwanki, kada wani ya ce bai sani ba, shaida ne. Daga haka ya tasa Safiya suka fice daga falon, yana tafe yana mata faɗan ba ita ta zaɓa ba, to kukan uban me take yi? Ita kuwa tafe kawai take, tana riƙe da kuɗin sadakinta a hannunta da wayarta, tana kuma jan faman trolling da ke hannunta. A harabar gidan suka iske Alhaji Sadi da Baba Manu, su kansu sai da suka ji kamar su yi Safiya kuka. Ganin yadda take sharara hawaye, wannan wani irin tozarci ne. A ce budurwa ba bazawara ba a ɗaura mata aure ba wasu mutane, kuma za a kai ta ba wanda zai raka ta sai waliyan ango. Babu tsinke ballantana wani abin arziki. Gaskiya Alhaji Alhassan bai ji daɗin rayuwarsa ba, kuma hakki da kiwon 'ya'yansa sai ya kama shi. Suna isowa gabansu ya tura Safiya gabansu yana faɗin ki duka ki gaishe su. Su ne wanda kika zaɓa yayo haya suka zo neman aurenki, ya faɗa kai tsaye yana kallanta kamar wacce aka dankwafar a ƙasa. Haka ta duka ita da kayan hannunta tana faɗin ina kwananku. Cikin muryar kuka da rauni, tuni tausayinta ya kama Baba Manu da Alhaji Sadi. Ya ji kamar yayi ƙwalla, bai san sadda ya isa gare ta ya ɗago ta tsaye lokaci ɗaya yana riƙe da duka kafaɗinta ya ce ‘'yata ki daina kuka, share hawayenki, wallahi ba domin ganin idonki ba. Ni ba wanda ya yi hayata kan na zo neman aurenki, ra'ayin kaina ya sa ni zuwa da kuma dalilin ƙanin mijin da kika aura. Duk da ban taɓa ganin wanda kika auren ba, amma ni na ji a jikina kin shiga zuri'a mai kyau da nasaba. Sannan kuma ina da tabbacin su ma kamar kowa ne, sai dai wani al'amari wanda mu ba mu sani ba. Sai dai ina da tabbacin za ki zama sanadiyar gyara zamantakewar wannan gidan. Ki cika shi da farin ciki, shigowarki ya zame musu alheri har ƙarshen rayuwarsu. Yau ta taɓa ganinsa, amma maganganunsa sun yi matuƙar tasiri a cikin zuciyarta wanda suka saka mata wani dakewa da juriya. Bata ji ta karaya ba, tana ƙaunar Yusuf da zuciya ɗaya, kuma ta yi alƙawarin sai ta yi sanadiyar dawo mai da farin cikin da ta lura ya rasa shi da sauran 'yan uwansa. Da wannan ƙwarin gwiwar ta ɗago tana kallon Baba Manu kafin ta ce insha Allahu. Ta faɗa lokaci ɗaya tana share hawayenta, sai ya ji daɗi ya dafa kanta yana faɗin Allah ya yi miki albarka, ya albarkaci sabon gidan da zaki. Ita a cikin ranta ta amsa. Alhaji Sadi ya amsa a fili, Alhaji Alasan kuwa baki ya taɓe kafin ya ce gata nan na gama nawa, saura naku. Ki kula kada ki kuskura ki ce zaki dawo gida da wani magana, kin ji na gaya miki. Kai ta girgiza, idanuwanta na cike da ƙwalla, ta ce insha Allahu sai alheri zai kawo ni Abba. Daga haka ta riƙe trolley ɗinta da kyau ta fara tafiya tana kuka. Baba Mani ya miƙa ma Alhaji Alasan hannu suka yi masabaha. Haka ma Alhaji Sadi kafin su yi mai sallama su bi bayan Safiya har ta mai gadi sai ya ji kamar yayi ƙwalla. Ballantana Hajiya Mai da ke ƙofar falon harabar gidan tana kallon duk abin da ke faruwa. Hawaye na zubo mata kamar famfo suna ficewa daga gidan. Alhaji Alasan ya sauke ajiyar zuciya a cikin ransa ya ce sai yanzu hankali na ya kwanta. Daga haka ya juya zuwa cikin falon nan ya ci karo da Hajiya Mero tana kuka, ya wuce ta yana faɗin kina da aiki Mero, waye isa ya tada hukuncin Allah? Tana jin sa ta kasa magana sai kuka a cikin ranta kuma faɗi take hukuncin Allah ko hukuncinka. Daga haka ta juya zuwa cikin falon da gudu tana kuka. Ko kwalayen mintin da ke tsakar falon bata bi ta kai ba, ta shige ɗakinta ta faɗa kan gado tana wani irin gunjin kuka. Gaba ɗaya ta rasa mafita, ballantana ta kamo zaren yadda za ta yi. Su Baba Manu suna tafi a mota, Safiya na gidan baya ta saka kanta tsakiyar cinyoyinta tana ta kuka. Baba Manu na gaba, Alhaji Sadi na tuƙi, amma an rasa mai cewa kowa komai. Gaba ɗaya lamarin ya ɗaure musu kai, uwa uba ga tausayin wannan baiwar Allah Safiya. Shi yasa suka rasa bakin zaren kamawa. Alhaji Sadi ne ya juyo yana kallon Baba Manu kafin ya ce ina muka nufa yanzu Manu? Baba Manu ya sauke numfashi yana faɗin mu tafi gadon ƙaya. Alhaji Sadi ya ce inda matar marigayi take zaune kenan. Baba Manu ya ɗaga mai kai. Nan da nan Alhaji Sadi ya take mota cikin lokaci sai gasa a ƙofar gidan su Sagir. Furfutowa suka yi, Baba Manu ya umarci Safiya da ta fito. Ta fito jikinta a sanyaye, gaba ɗaya idanuwanta sun koma jawur sun kumbura saboda kuka. Ganin tana layi kamar za ta faɗi ne yasa Baba Manu ya karɓar mata trolley ɗin. Lokaci ɗaya yana leƙa shagon Sagir sai ya ga baya ciki sai yaransa. Nufar gidan su Sagir ɗin yayi bayan ya ce ma Safiya ta biyo shi, shi kuma Alhaji Sadi ya jira shi a waje yanzu zai fito. Safiya da ƙyar take ɗaga ƙafarta, hannunta damƙe da sadakinta kamar a ce cat ta zura da gudu.
Sai bin ko ina da kallo take, tana tunanin bata taɓa shigowa area ɗin ba. Mama tana zaune a ƙofar falonta tana gyaran wake. Ba ta so Sagir da Intisar su dawo daga makaranta bata gama abinci ba. Sama sama ta ji sallamar Baba Manu, ta ɗago tana amsawa cikin mamakin ganinsa jaye da akwati. Bata samu damar magana ba sai ga Safiya ta shigo ita ma. Da hanzari mama ta miƙe kafin ta samu zarafin magana. Baba Manu ya ce, "Amina, miƙo tabarma, ina tare da baƙuwa ne." Bata yi gaddama ba, ta shiga ciki ta ɗauko tabarma. Lokaci ɗaya tana sanya mayafi ta fito ta shimfiɗa musu. Baba Mani ya zauna lokaci ɗaya yana kallon Safiya ya ce, "Zauna 'yata." Jikinta a sanye ta zauna a gefe, kanta na ƙasa, tana gaida mama, ta amsa cikin mamaki kafin ta dawo da kallonta kan Baba Manu tana faɗin, "Baban Sagir, lafiya kuwa? Wannan kuma wace ce?" Baba Manu ya ce, "Sagir bai dawo daga makaranta ba ne?" Mama ta ce, "Bai dawo ba gaskiya, domin da ya dawo ko zai tsaya shago sai ya shigo." Baba Mani ya ce, "Ba ma ya shagon, domin na leƙa ban gan shi ba." Mama ta ce, "Allah ya sa dai lafiya." Kai ya girgiza kafin ya ce, "Lafiya ba lafiya ba. Yanzu dai shiga da yarinyar nan ciki, Amina, ki zo mu yi magana." Mama bata yi gaddama ba, ta miƙe ita ta ɗauki akwatin Safiya, kuma Baba Manu ya umarce ta da ta bi bayan mama zuwa ciki. Bata yi musu ba, ta tashi tafi ita. Saman ɗaya daga cikin kujerun falon ta zauna, mama ta kawo mata ruwa ta ajiye, ta yi godiya a ranta tana tunanin ko dai nan ne gidan su Yusuf ɗin. Amma ai ya taɓa gaya mata mahaifiyarsa ta rasu, daga shi sai ƙaninsa da ƙanwarsa da mahaifinsu suke zaune a gidan. To in ba nan ba ne, gidan suwaye nan? Mama duk ta kosa ta ji abin da ke faruwa, tana fitowa ta zauna kafin ma ta yi magana ta riga ta da faɗin, "Wannan yarinyar dai da kike gani yau muka je tambaya aurenta, shine ubanta ya ɗauro auren kuma ya haɗo mu da ita." Cikin mamaki mama ta ce, "To fa kamar ana yaƙi, to matar waye?" Baba Mani ya ce, "Ina abokin yaron nan Sagir, wa yake da suna, na manta?" Mama ta zaro ido tana dafe ƙirji, lokaci ɗaya ta ce, "Aure Imran yayi?" Baba Mani ya ce, "Ba Imran ɗin ba, yayansa, na manta sunansa, kowa yake da suna ma?" Mama da al'ajabi ya gama kama ta ta ce, "Yusuf sunansa. Ni fa na shiga ruɗu, garin ya haka ta faru?" Baba Mani ya gyara zama ya shiga rattaba mama yadda komai ya wakana tun daga farkon zuwan su gidansa Sagir da Imran har yau da abin da ya faru a gidan Alhaji Alasa. Mama ta saka salati da sallallami ta dire tana faɗin, "Wallahi baban Sagir ban san komai game da wannan maganar ba. Yaron nan Sagir bai gaya min komai ba. Yau tun safe ya tafi makaranta. Salaha da suka zo da mai gidanta ya kawo autarta karatu suka ɗauke shi da Intisar ɗin zuwa cikin makarantar, har yanzu bai dawo ba." Baba Mani ya ce, "Wajen ki za ta zauna ta yi karatun kenan?" Mama ta ce, "Eh wallahi." Baba Mani ya ce, "Allah ya bada sa'a. Kin ga dai abin da ya faru, yanzu ya za mu yi ne? Me kika sani game da gidan su yaron nan, Amina?" Mama ta gyara zama tana faɗin, "Wallahi bana ci maka na san komai ba, ni dai na san Imran ɗin abokin Sagir ne. Allah ya haɗa jininsu, sai kuma na san ba su da kowa daga mahaifinsu sai shi Imran, sai ƙanwarsu, sai mahaifinsu da ke kwance ba lafiya, domin na taɓa shiga gidan sau biyu na gaida shi." Baba Mani ya ce, "Ina mahaifiyarsu, ina ƴan uwansu da sauran danginsu, kuma laluran ne mahaifin nasu ke fama da shi?" Mama ta ce, "Wallahi ni dai ban sani ba. Sagir dai ya gaya min, ya ce da ya takura mai da tambaya ya gaya mai mahaifiyarsu ta rasu, maganar danginsu kuma wallahi shi kanshi Sagir ɗin bai sani ba, Imran ɗin bai taɓa yarda ya gaya mai komai ba. Laluran mahaifinsu kuma ni ban sani ba, amma tabbas ba shi da lafiya, yana cikin ɗaki kwance, ko falo baya fitowa." Baba Mani yayi shiru bai yi magana ba illa ajiyar rai da ya sauke. Lokaci ɗaya ya zaro wayar shi yana faɗin, "Bari na kira Sagir ɗin ya zo ya kira shi abokin nashi." Mama ta kaɗa kai alamun hakan yayi. Baba Mani ya kira Sagir, shi kuma lokacin yana cikin makaranta, amma sun daɗe da fitowa daga lacca. Intisar yake jira saboda kada ya fita ya barta, ba za ta iya dawowa gida ba. Yana ɗagawa Baba Mani ya tambaye shi ko yana ina, ya ce yana cikin makaranta. Nan da nan Baba Mani ya ce in babu abin da yake yi ya zo gidansu, gashi yana jiran shi. Hankalin Sagir ya tashi daga jin muryar Baba Manu ba wasa a cikinta. Gashi kuma Intisar sun fito daga lakta sun shiga wata, kuma yana ma department ɗinsu yana jiran fitowarta. Ya rasa ya zai yi, sai Allah ya taimake shi sai gasu sun fito. Ya miƙe ya isa bakin hall ɗin nasu, sai gashi Intisar ɗin ta fito ɗauke da jakarta da wayarta sai takardun da ke hannunta. Tana ganin shi ta ƙaraso gaban shi tana faɗin, "La ya Sagir, ba dai kana nan tun ɗazu kana jira na ba?" Sagir ya yi murmushi yana faɗin, "Eh mana, kada ki fito baki ganni ba ko ki fara kuka." Sai da ta dara kafin ta ce, "Sai ka ce wata yarinya ya Sagir." Ya ce, "Eh mana, ai yarinya ce, kada ki kira baban ki ce na barki ke kaɗai baki gane hanyar gida ba." Intisar ta ce, "La, zan iya fa komawa gida da kaina Allah, kuma ai in ina gaban daɗi ne nake shagwabata."
Mamakin surutun ya ji kafin ya ce, wato shagwabar ma kin san in kike yin ta ko? Dariya kawai ta yi tana sinne kai. Agogon hannunsa ya kalla, 1 na rana ta kusa. Ya kalle ta yana faɗin, daman gida nake son tafiya. An kira ni shine nake tunanin ba za ki iya gane gida ba in an tashi. Da sauri ta ce, a'a, kada na wahalar da kai, zan gane. In na samu mai adaidaita yana kawo ni anguwar zan gane layi, ina da saurin ɗauke abu a kaina. Cikin son tabbatarwa ya ce, kin tabbata za ki gane? Intisar ta ce, insha Allahu. Kai ya kaɗa, duk da haka bai yarda ba, sai ya fito wayarsa ya kira ta. Sai ga wayar tana kuka a cikin jaka. Ganin tana kiciniyar fitowa da wayar ne yasa ya ce mata, ni ne na kira ki, ga lamba ta nan, ki kira ni in baki gane ba. Kai ta gyaɗa mai tana faɗin, can yaya. Jinjina mata kai yayi kafin ya ce, in za ki yi sallah ki bi ayarin mata ƴan uwanki zuwa masallacin cikin makaranta, in wani abu za ki siya ga cafeteria can. Sai magana karatu, tunda an wuce ki da yawa, in kika dawo sai mu tattauna, dole sai mun samu wani ko wata da zai taimaka miki. Cikin jin daɗi ta amsa mai, da haka suka yi sallama ya kama hanya. Minti 30 ya ɓata saboda ya samu gosulo kafin ya ƙaraso gidan. Yana shigowa ya iske Baba Manu har lokacin suna tattaunawa da mama. Tuni ya fita ya sallama Alhaji Sadi da niyyar sa yi magana ta waya ko in sun haɗu. Yana shigowa ya durƙusa yana gaida Baba Manu. Mama ta kalle shi tana faɗin, ina ka baro min ƴata? Sagir ya ce, tana can, ba su gama lakca ba, amma ban bar ta ba sai da ta tabbatar min da za ta iya dawowa da kanta. Na dai ba ta lamba ta, na ce in bata gane ba ta kira ni. Mama ta kaɗa kai kafin ta ce, Allah ya dawo min da ita lafiya. Ya amsa mata da amin kafin ya maida hankalinsa kan Baba Manu da ya gyara zama yana faɗin, ina abokinka? Sagir ya ce, ban sani ba, amma ina kyautata zaton yana gida. Dan jiya ba mu haɗu da shi ba. Baba Manu ya ce, kira shi a waya ka ce masa ya zo nan gidan, gani ina tafe da matar ɗan uwansa. Sagir ya zaro ido yana faɗin, mata kuma baba? Mama ta karɓe tana faɗin, eh, suna zuwa uban ya ɗaura auren kuma ya haɗo su da yarinyar, tana nan cikin ɗaki na zaune. Sagir ya yi sakaƙe yana bin mama da Baba Manu da kallo cikin mamaki kafin ya zaro wayarsa a fili ya furta, dan ƙari. Mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah